A karon farko ɗan wasan ƙwallon ƙafa Ahmad Musa ya yi Allah wadai da ɗebe ɗalibai da aka yi a Zamfara, kamar yadda yanzu haka ya fito ya yi magana a kan lamarin, kamar yadda yanzu haka ya yi wata wallafa a shafinsa na Instagram. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka malamai da yawa da kuma mutanen Arewa sun fito sun yi Allah wadai da ɗebe ɗalibai da aka yi a Zamfara, kuma an nuna halin ko in kula a kan lamarin, domin a yanzu haka 'yan ta'adda suna ta'asa a Najeriya. Babu garin da baya cikin wani hali a kan 'yan ta'adda, kuma ba laifin kowa ba ne ba illa laifin shugabanni. Hakan ne sa a yanzu haka Ahmad Musa ya fito ya yi magana a kan lamarin, domin ya yi wata wallafa a shafinsa na Instagram. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗebe ɗaliban makaranta a Zamfara ya jawo cece-kuce, kuma ya jawo wa shugaban ƙasa Ahmad Tinubu cece-kuce, domin a yanzu haka manyan malamai da mutanen Najeriya sun fito suna ƙorafi a kan ɗebe ɗaliban da aka yi a Zamfara, ba a fito an yi magana a kai ba, kamar yadda a yanzu haka shi ma Ahmad Musa ya yi Allah wadai da wannan lamarin. Idan ba za ka manta ba, a kwanan nan wani mawaƙin kudu wato Muhabbat ya mutu, kamar yadda da mutuwarsa mutane da yawa sun fito zanga-zanga suna rubuta "Justice for Muhabbat", kuma a lokacin sai da aka ɗauki mataki a kan lamarin, domin kuwa har haƙo gawarsa aka je aka yi domin a bincike. Amma a yanzu haka mu an sace wasu ɗalibai musulmai a Zamfara, amma gwamnati ta ƙi ta nuna halin ko in kula a kan lamarin, kuma an ƙi ba da muhimmanci wajen karɓo su. Hakan ne sa Ahmad Musa ya wata wallafa ta wani malami kamar haka a shafinsa na Instagram, yana Allah wadai da lamarin, domin a yanzu haka shi ma ya ji babu daɗi akan wannan abin da ya faru.
Najeriya manya, shekaran jiya jiyan nan, shekaran jiya jiyan nan, Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yi shiru na minti 1 saboda wani mutuwar wani mawaƙi a Lagos. Majalisar Wakilai fa ta ƙasa ta yi shiru na minti 1, ta ɗan yi dum haka na 'yan mintoci saboda wani ƙasurgumin mawaƙi ya mutu a Lagos. Amma a daidai lokacin aka je aka kwashe 'yan mata a boarding school a jihar Zamfara, a cikin garin Gusau, aka kwashe su aka tafi da su. Amma majalisa ba ta ɗan yi dum haka na rabin minti ba.
To a yanzu haka wannan wallafar ita Ahmad Musa ya a shafinsa na Instagram, kamar yadda a yanzu haka wannan wallafar da ya yana nuna shi ma bai ji daɗi akan abin da ya faru ba. Haka zalika yana nufin cewa a yanzu haka ya kamata gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen karɓo ɗaliban nan mata da aka yi kidnapping ɗinsu a Zamfara. Kamar yadda a yanzu haka duk wani ɗan Najeriya yana fitowa ya koka akan wannan abin da ya faru da ɗaliban makarantar a Zamfara. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke magana akan cewa wannan lamarin sai du'a'i, domin kuwa a Najeriya ne kaɗai za ka ga ana irin waɗannan abubuwan, shugabanni ba sa magana. Amma a ƙasashen waje duk wani abin da zai faru sai shugaba ya yi magana. Haka zalika babu wani zancen kidnapping ko kuma zancen wani abubuwan da suke faruwa a kamar Najeriya. Kuma a yanzu haka mabiya akasarin mutane suna ganin cewa da laifin shugaban ƙasa da kuma laifin manyan ƙasar nan duka abubuwan nan suke faruwa. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa akan wannan lamarin? Wace shawara za ka iya bayarwa domin kana ganin cewa wacce hanya za a bi domin a kawo ƙarshen waɗannan mutanen da suke kidnapping ɗin mutane kuma su nemi kuɗin fansa, wasu kuma su lalata matan mutane kafin a kawo musu kuɗin fansar?
Mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi.